Baba, barka da yamma.
Alhamdulillah, na gode.
Yawwa. Kwanaki an ganka ka gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shin me kuka tattauna a wannan ganawa taku?
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya gayyace ni. Yana so in gan shi a lokacin saboda akan maganar siyasar Kano. Domin siyasa a lokacin nan tana nema ta ɗan rikice, har ma wato wanda ya mana takarar gwamna, a Nasiru Gawuna, har ya bar siyasar mu ya tafi wata jam'iyya. To wannan dai ra'ayin kansa ne, kuma kin san yadda dimokuraɗiyya take, kowa yana da ra'ayinsa. To saboda haka aka ga cewa kace nace ya yi yawa. To shi yasa ya kira ni domin ya ji yadda wannan al'amari yake.
Mu dawo batun siyasar ta Kano. Ya kake kallon wannan batu na rincaɓewar siyasar Kano a halin da ake ciki a yanzu?
To ai Kano dama cibiyar kace nace ne na siyasa. Idan kin duba Kano, wato tsohuwar wato
Cibiya ce ta siyasa.
Cibiya ce ta siyasa. Kuma wato tsohon birni ne wanda yake maraya, maraya ce daɗaɗɗiya. To saboda kin ga wato harkar siyasa harka ce ta wato mutane sukan damu da ita sosai da sosai. Musamman idan an kusa zaɓe, akan ga cewa harkar siyasa takan tashi sosai da sosai. To kamar yadda kika sani, a mu mun na yi gwamnan jihar Kano shekara 4, aka yi zaɓe na sake cin zaɓe, na ƙara shekara 4, aka yi shekara 8. To kin san koyaushe aka zo tsallake wannan gadar, to akwai kace na ce. To saboda haka zaɓe ba mu samu ba, amma muka kai ƙara. Kotu na farko ta ce eh, ta duba al'amuranmu, mu muka ci zaɓe. Kotu ta biyu ita ma ta ce mu muka ci zaɓe. Amma kotun ƙoli ita ce kotun ƙarshe ta ce a'a, ba mu ci zaɓe ba. To amma tun da haka Allah ya so, muka karɓi wannan. To bayan wannan kuma kin san ba za mu wato naɗe hannunmu kawai ba shi kenan. Tunda harka ce ta siyasa, mu taɓo nan mu taɓo can. Muna neman al'umma na wasu jam'iyyu su dawo cikin jam'iyyarmu domin mu gina ta ta yi ƙarfi sosai da sosai domin mu sake cin zaɓe. To a cikin wannan taɓe-taɓe da muke.
Al'umma irin daga sauran jam'iyyun siyasa kenan.
Daga sauran jam'iyyu, musamman ƙananan jam'iyyu. To cikin wannan taɓe-taɓe da muke, sai muka taɓo ita jam'iyyar NNPP.
Mai mulkin jihar Kano a da kenan.
Mai mulkin jihar Kano a lokacin. To kuma Allah ya ba mu sa'a, gwamnan mai tunani ne, gwamnan mai hangen nesa ne, kuma ya ga yadda al'amuran siyasa ta Najeriya ya ɗauko, to yana buƙata ya zama na ya shigo cikin jam'iyya wacce take mulkin Najeriya gabaki ɗaya, domin ya zama na cewa wato ya zama a wato mulki wanda yake akan gudanar da mulkin ƙasar gabaki ɗaya. Maimakon ya tsaya a jam'iyya wacce take jihar Kano ne kawai ake wannan mulki. To saboda haka yayi wannan tunani sosai da sosai, kuma shugaban ƙasa ya karɓe shi da hannu biyu-biyu, to ya shigo. Shi kuma ubangidansa wanda yake ubangidanmu ne a da. Ko da yake ni to na iya cewa ubangida ne domin ya yi gwamna na yi mataimakinsa, amma da can kafin wannan ni ne ubangidansa. To amma dai muka yi takara tare, Allah ya ba shi sa'a, ya zama na shi ne gwamna, ni kuma a lokacin na aka roƙe ni domin a samu a ci zaɓen, na yadda na zama mataimakinsa.
Mataimakin gwamna.
Ko da yake a karo na biyu, a gaskiya shi ganin damansa ne, inda bai ga dama ba, da ba zan iya zama mataimakinsa ba a karo na biyu. Amma karo na farko ba ganin damansa ba ne, don dole ne, don a ci zaɓe ne. To saboda haka Bai biyo shi shiga jam'iyyar APC ba. Shi kuma gwamna sai ya shigo jam'iyyar APC. Dama can kin san gindinmu ɗaya. Don dukkaninmu asalinmu dama a jam'iyyar PDP ne. Waɗansu abubuwa suka faru, muka bar PDP da shi tsohon Gwamna Kwankwaso, muka shigo jam'iyyar APC. Daga baya shi Kwankwaso ya bar jam'iyyar APC, ya bar ni a jam'iyyar APC, shi kuma ya tafi bulaguro na waɗansu siyasu, daga shiga nan ya shiga nan, ƙarshenta da ya yi tuntuɓe da ita jam'iyyar NNPP, har kuma Allah ya ba shi sa'a aka ci zaɓe. To kin ga wannan ai dole wato zai jawo wato hankulan mutane akan abin da yake faruwa a jihar Kano.
Siyasar Kano kenan.
Siyasar Kano.
Ɗaya daga cikin batun da ya jawo cece-kuce musamman a baya-bayan nan shine batun wanda za a zaɓa a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Wato bayan komawar shi Gwamna Abba zuwa jam'iyyar ku ta APC.
Ba shakka.
Sai kuma ga shi a kwanan nan, shekaran jiya ne cikin satin nan, aka naɗa Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano bayan duk cece-kucen da aka riƙa yi. Shin me za ka ce dangane da naɗin da aka yi ma Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan Kano?
To Allah ne ya bashi kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine wato bashi wannan muƙami na mataimakin gwamnan jihar Kano, wato an ajiye ƙwarya a gurbinta. Kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba. Kuma za ni ce ta tadda mujemu. Domin in kun kula.
Ma'ana ya dace da muƙamin da aka bashi kenan.
Ya dace. Domin kin ga na farko, tunda ana maganar gudanar da mulki ne na babbar jihar irin jihar Kano, tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki. To shi Murtala Sule Garo ya yi shugaban ƙaramar hukuma har sau biyu. Kuma ya yi shugaban ƙungiyoyin wato ciyamomi na local government. Sannan ya yi min kwamishina na ƙananan hukumomi shekara 8.
Ya kwamishina. Ƙananan hukumomi.
Kuma lokacin da za mu tsaida ɗan takara, yana ɗaya daga cikin 'yan takara wanda ina da kyakkyawan zato a lokacin nan da na bari an gudanar da zaɓe, da shi zai zo na ɗaya. To saboda haka wannan muƙami, muƙami ne na mutum wanda yake da tunani, muƙami ne na mutum wanda yake da haƙuri. To saboda haka shi Murtala Sule Garo wato mutum ne jajirtacce, mutum ne mai amana, mutum ne kuma mai haƙuri. To shi sa nake masa murna, kuma shi sa muke ta addu'a Allah ya ba shi wannan muƙami, domin duk sauran masu kwaɗayin a ba su wannan muƙamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji Gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano. Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake Shi ne shugaba.
Shi ne shugaba.
Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba, duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. Sannan kuma a tsarin yadda yanayin jam'iyyarmu yake, shi ne shugaba. To saboda haka ni kaina ne wannan furuci. To saboda haka maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Har batun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa har da kai.
To, ai ni ba na ba shi umarni, sai dai in ba shi shawara.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To, kamar yadda na gaya miki, ni a fahimtata na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne, kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗa yayi da wani ba. Wataƙila ya ga cewa gwamna ya shigo, wataƙila fa ba lallai ba ne. Ya ga gwamna ya shigo, saboda kaga babu ƙofar ya takarar gwamna kenan. Tunda mun ce gwamna da ya shigo za a ba shi dama ya tafi wato falle na biyu.
Wa'adi na biyu kenan.
Wa'adi na biyu kenan. To wataƙila ya ga babu wannan dama, amma in ya tafi wata jam'iyyar wacce ba ta da gwamnati, to ka san kin san cewa akwai wannan dama na ya iya takara ko na gwamna ko na wani mukami da yake so. To saboda haka haɗe wasu da Kwankwaso yanzu ra'ayinsu ne ya zo ɗaya, suka haɗe. To amma idan Allah ya yarda wannan haɗewa ba za ta yi tasiri yadda su suke zato ba.
Batun komawar Kwankwaso jam'iyyar ADC ana ganin kamar barazana ce a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Amma musamman ma dai a jihar Kano, ya kake ganin wannan tafiya?
Ba wata barazana. Shi ba tsuntsu ne ba ya sauka nan ya sauka can ya sauka nan. Don yanzu ya sauka.
Tsuntsun ne ya samu hai kuma ci jihar Kano ya kare jam'iyyar APC a Kano lokacin da yake NNPP.
Mu kuma muka yi amfani da ƙwarewar mu a siyasa muka kada shi, yanzu gwamna namu ne. Wannan ba siyasa ba ce?
To baka ganin koma tashi ADC a matsayin barazana?
Ba wata barazana. Ƙarshen siyasarsa ne ya zo. Ba wata barazana. Saboda haka ya tafi wata jam'iyya, wannan jam'iyya haɗaka ce. Kuma haɗakan nan wato haɗaka ce ta mutane wanda kowa bukatarsa shine ya tsaya shugaban ƙasa. Kuma wannan shi zai wargaza tafiyar. Kuma har yanzu ma rigima tsakaninsu suke yi. Amma mu jam'iyyar APC ai kin ga gwamnoni ma shigowa suke yi. Kuma kin ga ai ba a taɓa samu a mulkin Najeriya ba, a siyasun da aka yi a Najeriya ba a taɓa samun siyasa mai mulki ta samu gwamnoni har 32.
Ana zargin su gwamnonin nan da suke koma jam'iyyar APC kamar akwai barazanar da ake musu.
Ba wata barazana.
Hakan ya sa suke koma saboda su tsira da mutuncinsu.
San kansu ne. San kansu ne, niyyar kansu ne, sha'awar abin da ake faruwa a gwamnatin tarayya shi sa suke shigowa.